Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da ke ba wa 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Sannan kuma shirin kan gaito muku 'yan siyasa game da bankaɗo wasu muhimman batutuwa domin tattaunawa da su a cikin shirin. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Shirin kan baku dama domin faɗin albarkacin bakin ku a cikin shirin. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau za mu tattauna ne akan maudu'in namu zai kasance shirin zaɓukan fidda gwani da aka yi. Shin yaya abun yake? Wasu jihohi abun ya bar baya da ƙura, kama daga fidda gwani abin da zaɓe ɗan takarar gwamna, ɗan takarar majalisar wakilai, 'yan takarar majalisar dattijai da dai makamantansu. Domin kuwa ɗan takarar shugaban ƙasa ne kawai a jam'iyyar APC bai bar baya da ƙura ba, kasancewar mai gayya mai aikin zai nemi wato komawa karo na biyu, shine shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda ana ganin wannan tikitin kusan ba hamayya, domin ko in ka fito kai ma ka san inda dare yayi maka. To wannan haka yake. Idan muka leka daidai batutuwan, kamar yadda masu kallo a muka faɗa muku a satin da ya gabata, bakon namu mun samu canjin bako, muna ba da haƙuri kan haka, domin kuwa wancan din muna ganin za mu kawo muku shi a gobe idan Allah ya kai mu. Shirin yau, kasancewar akwai matsaloli na siyasa da kuma zaɓuɓɓuka a cikin jam'iyya mai mulkin karan kanta, don haka muka leƙa jihar Kano, muka je muka ga irin wainar da siyasa take tuyawa, domin ko an ɗauki tsawon lokaci ana kai ruwa rana, inda aka kai ruwa rana kan cewar waye zai je wakilci jam'iyyar APC, waye zai mata takara a matsayin wato majalisar dattijai. An kai ruwa rana musamman a Kano ta Tsakiya, kasancewar in ba ku manta ba, mai shi mai girma mai wato mai girma gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fito daga jam'iyyar NNPP ya dawo jam'iyyar APC, domin kuwa jam'iyyar APC tuntuni tana da irin nata tsarin, tana da wanda suka yi mata takarar gwamna da mataimaki a zaɓen shekarar 2023. Don haka suka ɗauki azumi shekara 4 wadda ake ganin cewa za su sha ruwa a bana, wadda kuma hakan bai zo da mamaki ba, domin kuwa an ga gwamna ya wanki kafa tare da sauran mukarrabansa suka dawo jam'iyyar APC. Amma ba nan gizo ke saka ba, don haka muka gayyato Comrade Hassan Sardauna, wadda yake mai fashin baki ne, amma yau ba fashin bakin na ɗauko shi ba. Akwai tambayoyi guda uku da za a yi masa na gefe guda, wanda yake ɗaya daga cikin masu taimakawa shahararren ɗan siyasan nan mai taimakon al'umma, wadda aka ce ina ka fito? AA Zaura. Ina za ka je? AA Zaura. Me kake? AA Zaura. Me kake tsammani? AA Zaura. Kar ku ce ni ɗin ma daga gidan AA Zaura na fito, ba daga AA Zaura na fito ba, shiri ne kawai. Wato Comrade Hassan Sardauna, mune maka barka da shigowa cikin shirin.
Malam Abdul Fattah, tare da masu kallonmu da ɗaukacin jagoranci da ma'aikatan a hukumar talabijin na Kaftan Hausa har ma da Kaftan Turanci, mune muku barka da warhaka. Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata tamu da kai a daidai lokacin da muke bukatan jin halin da ake ciki zuwa yanzu, duk da ma dai kusan abubuwa an yi walƙiya an gani, amma dai akwai wasu batutuwa suka taso da suka baya da kura. Kafin mu leƙa jihar Kano ɗungurgun, shirin namu a jihar Kano zamu yada zango. Bari mu fara kallon wasu jihohi. Bari mu faro da jihar Gombe, inda gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a satin da ya gabata an ga lokacin da yake jawabi a ɗakin taro a cikin gidan gwamnati na cewar wato an cimma matsaya kuma an yarda an amince na cewar wane ya zamo shi zai yi takarar gwamna a jihar, wato a Jamilu Isiyaku gwamna, wadda an jima ana kai ruwa rana, ana ta kai ganin cewar shi ya jima ma yana neman abin nan kusan shekara 20. Allah bana ya bashi wato iko ya samu tikitin tsayawa takara. Da yawa abin bai ba mamaki ba, kuma ba a jiyo faɗe-faɗe da yawa ba, amma dai an jiyo Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami yana cewa zai yaƙi wannan abin da aka yi a jam'iyyar ta APC har iya tsawon rayuwarsa matuƙar ba ya adalci ba, domin ko yana ganin cewar an zalunce shi, domin ba zai yadda ba, kuma ya yi fatali da wannan, ya ce wa gwamnan fa ba zai yiwu ba. Don haka kundin tsarin mulki, musamman da ita dokar zaɓe, ta gana ganin cewar idan har mutum ɗaya ce bai yadda ba, ana ganin har sai an je Wato a direct primaries, wato zaɓen ƙato bayan ƙato, Hajjiya bayan ƙato, Messi bayan Maryam. To a ranka daidai, shin ya kalli wannan turka-turka ta siyasar jihar ta Gombe, wadda ana ganin jiha ce wadda ana ganin a girmanta bai kai ya kamata a samu wannan abubuwan ba, musamman irin shi Farfesa Pantami da ake ganin cewa duk da ma dai haƙƙinsa ne, ra'ayinsa ne, amma ya ka kalli haka?
To, na farko muna wa Allah godiya mai kowa mai kome, Allah da bai bukatan kome a wurinmu, mu muke bukatan a wurinsa. Na farko ne ba da ƙidaya ba, na ƙarshe ne ba da ya ƙare ba. A bayyane yake ba dan ba ma ganinsa ba. Shi al'amari irin wannan ko da yaushe idan Allah ya tashi kafa aya sai ya kafa ta inda baka tunani. A rigimar siyasar Gombe, musamman akan fidda ɗan takarar gwamna a jihar Gombe, wani abu ne wadda dole ne zai dan ba mutane mamaki, domin harkan shubu'an bata fito akan kowa ba sai wanda ake ganin malami ne kuma irin sanannen malami. Idan baka manta ba, 'yan kwanakin baya akwai lokacin rasuwar wani ɗaya daga cikin manyan jagororin siyasar jam'iyyarsa, wato ta adawa ADC. An waye gari mahaifiyarsa ta rasu, wurin jana'iza ya yi ƙoƙarin ya sasanta shi na rashin fahimtar da yake da shi da wanda ya gaje shi, wato Malam Ahmed Nasiru Rufai, tsohon gwamnan jihar Kano, Kaduna, da wanda ya gaje shi Malam Uba Sani, wanda a nan wurin yana cewa a yi haƙuri da shauransu. To wannan ya zama tubali na kusan abinda yau mutane suke suke menene ba'a ko kuma suke mocking, ban san me zai ne mocking da Turai Hausa ba. Ya ba'ar kenan wa Ali Pantami. Har ma hoton shi suke yi su sa ga Uba Sani ga Malam Nasiru, irin ana shan hannu yana su yi haƙuri ko tunda mun ga bidiyon mun kuma ji abin da aka faɗa. To shi dama haka rayuwa yake, idan Allah ya tashi zai dasa aya sai ya dasa aya inda baka tunani. To duk da wannan abin ya faru, mun saurari shi Pantami ya fito ya faɗi cewar bai yadda ba, domin ga irin zaman da aka yi, an yi zaman farko an ce ga abin da aka so a yi, an yi zama na biyu, na uku, kawai irin an zauna ba wani hukunci, sai dai aka fito da hukuncin cewar to ai jam'iyyar APC ta da Jamilu Gwamna, wanda kuma shi Jamilu Gwamna da kai da ni ɗin nan ba bakonmu ba ne. Yana takarar gwamna a jihar Gombe tun shekara 2007 a tutar jam'iyyar ANPP lokacin, kuma ya yi rawar gani. In ban manta ba, a shekara 2019 ma ina jin shine dan takarar jam'iyyar PDP, kafin a bara wancan bariya Dan Barde ya karɓi takara a jam'iyyar PDP. To koma menene dai muke ƙoƙari mu ce, irin dadewa a bauta 'yanci ne, ya daɗe yana wahala wa jam'iyya da al'umman jihar Gombe, tunda mutum ne mai hannun ungo, hannunsa a buɗe yake. Kuma lallai hakika a wannan lokacin shi Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe, shi ya san dalili da kuma kila makusantansa me yasa aka zaɓo shi, domin shi ba a jin rigiman shi da mutane, wato shi Jamilu Gwamna kenan. To sai ka dawo kan abin da shi Farfesa Ali yake faɗi na cewa zai yi wannan zalunci, domin aka yi haka zalunci ne. Kuma zai shi ɗan jarida ya ce ɗan jarida za ka ga yaƙi irin da baka taɓa gani ba, sai dai kila ba na bindiga ba ne, ya ce na siyasa yawa, amma kuma za su bi dokar ƙasa, ba za su karya dokar ƙasa ba wajen yaƙin nan. To koma menene dai, daga lokacin zuwa yanzu mun ga cewar an ce dole ne a Najeriya in dai a jam'iyyar APC kake, wane ya ce bai yadda ba, to kawai a je zaɓe. To kila dalilinsa ya ba wa mutane da yawa a Najeriya yau za a yi zaɓe ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya, kamar yadda ka faɗa a baya. To ba Ali Pantami kila a matsayinsa na wanda ya riƙi kujerar NITDA ya kuma zama minista, ba shi kawai zaka duba ba. Idan kana maganan zuriyan ɗan siyasa, Ali Pantami ba ɗan siyasa ba ne. In ka ce ɗan siyasa, ka san me nake nufi da ɗan siyasa. Amma dai mutum ne da ya samu dama ya hidimta ma ƙasa kuma ya bada gudunmuwan da zai iya badawa kuma daidai gwargwado. Ina yaba mai kuma ina alfahari da irin tunaninsa a lokacin da ya zama minista. In ban manta ba, a tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari kafin ta gushe mun shiga abin da muke cewa recession. Kila ka san recession sau uku, amma sau biyu a mai ofishinsa, wato Ministry of Communication and Digital Economy, tana fidda Najeriya daga wannan recession din. To kaga ko ba kome kenan mun zamu haziƙin minista da ya san me yake nufi. A shigowarsa sai da ya mai da kuɗin shiga Na wannan ma'aikatar ko wannan ministirin ta zamanto ta hau sau kashi 726, wanda a tarihi ba a taɓa samun mutumin da ya yi wannan mai ake cewa hoɓɓasan domin ganin cewar ƙasa ta samu kuɗin shiga da kuma irin daidaito ba akan layin wannan ma'aikatar. To kaga shi idan kana magana, dole ne wanda yake bibiyan sai san cewar ya yi irin wannan abubuwan. To amma ba nan gizo yake saƙa ba, domin yanzu ana maganan harka ce ta siyasa ziryan, kuma shi ma ya yadda ya shigo ta ziryan. Shi yasa ma nakan ban jin daɗi wani lokaci wasu kalmomin da ke fitowa a mutane da suke mai kallon malami ne bai kamata ya siyasa ba.
Na'am, kai baka da wannan ra'ayi.
Amma bana da wannan ra'ayin. Ai to bai kalli Reverend Jolly Nyame bai ce bai dace ba, bai kalli Professor Osinbajo a matsayinsa na fasto ya ce bai dace ba. Wannan mutumin bai kalli Reverend Hyacinth Alia Hyacinth na jihar Benue ya ce gwamnan jihar Benue bai dace ba. To don me zai zamanto dan Sheikh Ali Pantami ya shiga harkar siyasa ya zama matsala? Ai muna sa ran mutane su san mecece kalmar siyasa. Siyasa kalma ce ta Larabci da take nufi al siyasa, wato mu'amala. To idan ko haka ne, wa ya san mu'amalanci fiye da malami? Idan muna da su, muna iya ma kanmu adalci cewar in suka shigo suna iya gyara al'umma, domin gyaran su zai iya zamanto ya fi kashi 50% wanda muke gani daga 'yan siyasan da ba su san karatu ba. Ai kamar mutum ne ka waye ka zo ka ga mutum yana sallah bai yi karatun komai ba, dama baka bauta Allah sai ka san shi. Saboda haka in ka samu mai ilimi yana kwance gefe guda yana bacci, baccinsa ya fi wannan sallah mai jahilin nan, domin ai shi jahilin dama ba sallan yake ba, domin ba an sassiya ba ce, bai yi ta daidai ba. To me nake ƙoƙari a ce a nan wurin, idan ka zo kana maganan su Inuwa Yahaya a gidan siyasa, to su professors ne, da gaskiyarta da rashinta sun sani, da daɗinta da ɗacinta sun iya, da kuma gaskiyarta da duk abin da ka sani sun iya. To sai shi ya fito ya ce ba zai bar wannan abun ba. To na yarda ko da za a je primaries a kada Ali Pantami, ya kwato ma mutane yanci, ya yi abin da ake cewa liberalizing din mutane, kwato mutane yanci a cikin wani kunci da mutane suke amfani da wata dama da Allah ya ara musu irin na kujerar gwamna ko shugaban kasa su dehumanizing, su irin danne haƙƙin mutane. To wannan harkan ya burge ni, amma idan kila ya bari, ai ba za a ci gaba da yin abin da ya kamata ba. Shi ita rayuwa abin da take magana kullum shine a yi daidai. Wato idan kai kaɗai za ka tsaya don a yi daidai, kar ka damu abin da mutane za su faɗa. In duk duniya ta taru ba daidai suke yi ba, dama ba daidai suke yi ba. To wannan anan wurin Pantami ya shigo da wani abu sabo salo wadda wannan ya ba da dama. Ai ba shi kaɗai ke takaran ba, akwai tsohon ministan sifiri, wato Sanata Sa'idu Alkali a ciki. Kaga ya ba shi dama, kuma wannan ya sa ai Goje an ƙi a bashi takara. Yanzu an yadda a ba da Goje dama a je a yi takara. To kana jin ya za a kare? Za a kada shi? Kaga Ali Pantami kenan a jihadi a siyasa ya kwato wa mutane yanci. To ga sunan, kamar idan ka je jihohi da yawa da ake tunanin za a yi bugu ɗaya a ɗiba irin tura kaza da bi 'ya'yanta kwai, yanzu bai yiwu ba. Wannan muna ma Pantami godiya da kuma ƙara jinjina mai. Sai dai kawai abin da nake sani shine wannan barna ce, kuma a siyasance ba mai ƙaramin mai barna bane ba, domin dama ta sahale mishi ya yi wannan abun. To kar ka manta, idan gwamnan da wanda yake so ya ci primaries, idan ba a zauna aka ba Ali Pantami haƙuri ba, ba lalle ba ne APC ta ci jihar Gombe. Wannan shine gaskiyar magana.
Na'am. To baya ga wannan, mu tafi jalla babbar Hausa.
Gari ba Kano ba, dajin Allah.
Eh, Karawan Dabo, amma da siyasar naka ana buga ta. Mu kalli yanayin tsarin siyasar jihar Kano bana ta zo da wani irin sabon salo. Wato bana ya canza salon siyasar jihar ta Kano. Me ya canza ta? Ganin cewar gwamna mai ci ɗin gurgun gwamna ya baro wata jam'iyya ya shigo wata jam'iyya. Ba wai hakan wani sabon abu bane, a'a, amma dai wannan yanayi da ake ciki na ganin cewar akwai tsoffin gwamnoni wadda gidan ya kasu kusan gida uku. Akwai gidan Ganduje, akwai gidan Kwankwaso, akwai gidan Malam Ibrahim Shekarau. Waɗannan kasancewar gidajen nan sun rabu kashi uku, sannan kuma a gefe guda ana ganin cewar gida guda biyu ko kuma gida uku sun narke sun haɗu, ga shi Abba Kabir Yusuf, ga Abdullahi Umar Ganduje, ga Malam Ibrahim Shekarau sun haɗu a waje guda. Shin haɗuwar waɗannan jigajigan siyasa a cikin jam'iyya guda ɗaya domin yakantar ko kuma tabbatar da wato nasarar ita jam'iyyar APC a jihar ta Kano, ya hakan hakan?
To
a matsayin ci gaba ko kuma akasin haka?
A'a, ai duk abin da kake tunani, ai a taken shi mai girma gwamna farko yana faɗin shi A Kano First, wato ita jallar da farko kafin duk wani kalman da zaka zo da shi, ko mutum ya yadda ko bai yadda ba, kuma ko kana son shi ko baka son, yana aiki. Kuma ko baka son shi ko kana son shi, yana sauraron mutane. To kawai abin da yake faruwa shine, ko dai abin da ya shafe ni directly zan yi magana, wato harkan takarar da ta shafi irin sanatoci da shauransu. Shi an zauna har da shi wasu cikin wanda suka yi wannan suke takarkarin nan Yawa, domin suna cikin abin da kuke cewa masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC.
takarar. jam'iyyar APC.
Aka yi zama, aka yi komai, aka yi tabbatar da an mai ake cewa an kaddamar da cewar dan takarar jam'iyyar APC a Najeriya a shugabancin kasa shine Ahmed Bola Tinubu. Haka kuma sun bar cewar sun yarda cewar takarar jam'iyyar gwamnan jam'iyyar APC a jihar Kano an sahalewa Abba Kabir Yusuf.
Kai tsaye. Gwamnonin da suke
To sai gashi kuma nan akwai dan majalisar dattawa, akwai na tarayya, akwai kuma na jihohi. To nan gizo ke sakar. To da aka zo a can ɓangaren arewa, an ɗauko maganan Barau Maliya. To sai ga can mai gidan ruwa ya fito, Ruwa Baba, wato tsohon deputy gwamna kuma tsohon minista kuma tsohon ciyaman a lokuta da dama a baya. Yau an waye gari sun shi ya fito takara, kuma an da farko an ce Barau ne kawai zai yi takara, yanzu ya ma zo har an tantance shi, saura kawai a kara. Domin ya ce ko getso ba zai janye ba, kuma har yanzu gashi nan takarar tana kai. Nan gefe da an so a tada kura kudancin Kano. To Allah cikin hukuncinsa sai aka fahimci juna, shi Alasan Kabiru Rurum, sai tsohon speaker kuma dan majalisar tarayya da yake wakiltan Kura, Rano, Kibiya da Bunkure ya sauka. Da yana neman, an ce nemi kujerar sanata, wato ta Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda suka jagoranci wannan taron, in ban manta ba, ita ce shugabar karamar hukumar Tudun Wada kuma chairperson na shugaban ƙungiyar ciyamomi na jihar Kano, wato Algon. Suka ce sun fito da Rurum shine zai yi takara, wadda zarge-zarge sun shigo a wannan lokacin da yawa. An yi maganganu wanda baka tunani, an zargi mutane da yawa wadda baka tunani. To sai a dawo jihar Kano ta tsakiya, inda nan gizo ke sakar. A nan ne ake da 'yan takara irin su Abdulsalam Abdulkarim Zaura, zauren alheri ina ka fito, alheri mai kake, alheri ina za ka, alheri. Zaura ya shekara wajen 8 yana alheri wa 'yan jam'iyyar APC ba wani magana da shauransu.
ba tare da wani
Kuma mutum ko giya ya sha ya san Zaura ya yi abubuwan da ya kamata, daga kama daga transformomi ya ɗauko su ya ba da kyauta. Na biyu, ya sayi motocin kwana-kwana fire service, sannan ya sayi ambulance ya ba jihar Kano, ya siyo motoci 44 ya raba ma shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi 44. Aka waye gari a kowace senatorial zone ya kama office ya kuma ba da mota. Sannan ya sai ma irin Kano Pillars mota da shauransu, kwasta na hawa, in banda ɗaiɗaikun motocin da yake badawa. Idan ka dawo nan gefe a jihar Kano, Zaura yana ɗaukan ɗawainiyar scholarship na yara 'yan makaranta tun daga ƙasar nan har ƙasar waje daban-daban yana basu. Zaura yana sayan ma mutane gidaje ya ba da. Ko yanzu bai kai mako guda baya ba da kuɗin gida a bawa ɗaya daga cikin yara mata masu binsa a wannan harkan takaran, ko kwana 7 ba a yi ba. Zaura shine mutumin da ya kalli al'ummar Kano daba ta kai intaha, ya ce to ya ware naira biliyan 1 domin ganin an sassaita wa'annan mutanen. Aka siyo magunguna da an ba ɗan daba mai shan ƙwaya ya sha maganin nan, ina tabbatar maka idan ya yi amai ba zai ƙara shan ƙwaya ba. Kuma a ɗauko jari a ba mutum ya je ya yi hidimansa. A wa yake da suna Abdulsalam Abdulkarim Zaura, akwai wani kacici kacici da ake yi, ɗaya daga cikin mai magana da yawunsa, wadda ɗan wan abokin aiki ne a wannan harkan, Honorable Mai Hudadu, irin duk makon duniya sai ya yi wasu su ci kayayyaki da baka tunani, musamman yara, spelling ne, a baka keke, a baka littattafai, a baka duk abin da baka tunani a wannan. Sannan akwai kuma wanda ake yi na manya magidanta, wanda za ka iya samun buhun shinkafa, ka samu kuɗi da shauransu. Wa'ancan da nake so ka sani shine duk wanda ya ci za a bashi keke, a bashi kuɗi, sannan a sai mishi littattafai da jakun da jaka da shauransu, ya ta zuwa makaranta, a biya mai kuɗin makaranta. Ina son ka san da cewar Abdulsalam Abdulkarim Zaura Saboda tausayawa mata da yara ƙanana masu samun matsala, musamman wanda ba su da nono, isasshen yawan nonon da yara za su sha, da ma ko da akwai, ai kana neman sauƙi a irin hali da ake ciki, dan idan ka ci abinci sau ɗaya 110 ne ake yi, ko 101 ko kuma 110 ko 011, duka irin feeding formula ɗin da ake yi yanzu a duniyar Najeriya kenan. Ya yadda ya siyo madara ta tawuna, kai ka san wannan da nake magana, a ba yara. An sai da aka tara store sun kai uku. Wannan maganan da nake yi, an raba ma asibitoci, ana ba da ɗaya daga ciki irin mai ake cewa irin individual a wannan harkan. Ɗaya daga ciki ma akwai ɗan jaridan da na san ya kira shi mai wudadu, muna tare, ya bashi, ya ce yana neman alfarma, ya ji an sayi madara, ga abin da ake nema, don girman Allah, don girman Annabi, a taimaka mishi, a bashi ko da ɗan kaɗan ne, matarsa tana cikin yanayi. Ya ce to ya je, ya ta yi katan da yake nema, sai ya ce a bashi katan uku. Ina tare da shin kuma da ya karɓa, ya ce, ya kira shi, ya ce wane, ya ce kai baka san me kai min ba, Allah ya bani daman saka maka. Ya ce ka gode wa AA Zaura, Abdulsalam Abdulkarim Zaura. A wannan tafiyar da muka yi, na fahimci cewar za mu samu matsala, domin muna zaune, ba na son ambaci suna, mun tafi, mun je mun kaddamar da mun kai takardar takara ranar Lahadi, ranar Litini za mu kaddamar da takararmu na fitowa. Kawai sai gashi an haɗa mana a kasuwar yan waya, jifa sama da ƙasa, yadda ka san ana atire. Wallahi tallahi, irin abin ya ba kowa tsoro. Daga ƙarshe sai gashi yawancin mutane wasunsu sun shigo suna ƙoƙarin sai sun bata tafiyar Zaura, cewar Zaura yana ɗauke da 'yan daba, yana da waye. Yaya za ka yi da mutumin da yake da wannan damar, yake ƙoƙarin raba kansa da 'yan daba, shine zai je ya yi haya zangon 'yan daba su zo su yaƙi mutane suna neman halaliyarsu a kullum? To wannan abin tun daga nan sai na fara lissafi, anya ba lauje cikin naɗi. To ba nan gizo take sakar ba, sai gashi muna jiran yau ko gobe jibi. Ai duk mutumin da yake Kano ya yarda cewar AA Zaura ya kamata a bashi takarar sanata, ai tunda ai da gwamna yake nema, sai amininsa ya ajiye jam'iyyarsa ya shigo jam'iyyar. Kuma ni ɗin nan na san lokacin da ake ko ziyartansa, ko a ɓoye ko a bayyane, ƙarya mutum yake Hassan Sardauna bai sani ba, domin an yi da ni ko da ko sau ɗaya ne. To ballantana ba sau ɗaya ba ne. In ran da zai bar jam'iyya, mai girma gwamna, a ranan muna gidan gwamnati tare muka yi sallan Juma'a da shi. Ina son ka san da wannan magana. Idan muka kalli mai girma gwamna, ni ina mai kyakkyawan zato, amma ya san cewar irin duniya tana kallonsa, domin idan har ya aiwatar da wannan abin da yake so ya aiwatar ko ya tabbata. Muna zaune sai muka ga Malam Shekarau ya dawo jam'iyya, bai kai ko mako 3 ba, sai gashi ana maganan a cikin tarkatarkan ba da fom. Dama shi Zaura ba zai sayi fom ba sai an ce ka je ka saya, domin ga alkawarin da ai akwai magana a ƙasa. Wannan duk lokaci ne zai ba da dama a yi wannan magana. Yawa, sai gashi an waye gari, ina son ka san da cewar wai an baiwa Malam Ibrahim Shekarau fom.
Eh, haka ake ta yawo a jaridu.
Shi kenan, ya ilahi alamina, Kano daga tsoho sai mara lafiya, a musamman Kano Central. Yanzu kana iya hada abin da Sani Hanga yake ba da gudunmawa da irin Kawu Sumaila, ka cire Sanata Barau Maliya, wanda kila kai kana tunanin saboda yana mataimakin shugaban majalisar dattawa samunsa ba zai zama daidai da na Kawu Sumaila ba. Amma Kawu Sumaila, kana son ka ce daidai abin da yake badawa a kudancin Kano yake, ya ba da injinan ruwa, ya ba da mashina, ya ba da motoci, ya haka burtsatse, duk abin da ka sani a dan siyasa yake iya yi yayi a jihar Kano. Banda likkafani da tukwanen nan, ka taba jin an ce maka ga abin da Hangaye? Amma wannan bawan Allah yake dukan jikinsa da ɗanyen kara, sata yake yi, me yake yi? Bai taba riƙe ko kujeran kansila ba har zuwa yau da muke ma magana nan. Kujera kowace iri ta gwamnati ba yi, kuma shi ba dan kwangila ba ne, dan kasuwa ne zuriyan. Kuɗinsa da yake nemo halaliya yake samu yake kawa, shine yake ɗauka ya sayi transformer, ya je ya gina police station, ya hanzarta ma gwamnati, ya sayi motoci, ya ba NDLEA, ya duka irin wa'annan abubuwan. Amma ya ilahi alamina, wadda kowa ya yadda, har waɗanda ba sa yin shi, irin yan gidan Barau, irin su yan Kuda Kabo, irin su ɗan Balki Komanda, irin su Alhajiji na Goda, irin su Awalu Soja.
Duka gasu nan 'yan siyasa da baka tunani, wayannan ba 'yan gidansa ba ne nake lissafa ma, sun tabbatar da wannan harkan idan ba aka Zaura aka ba ba, to an hau kadamin yin rashin adalci. Kuma Allah yana tabbatar da shugabanci ne kawai idan da adalci ko da kafirci, amma ba zai tabbatar maka da shugabanci ba idan da zalunci ko da musulunci, domin shi Allah ya haramta ma kansa zalunci. Haka saboda haka ya zama kowa ya haramta mishi. To abin da nake so ka sani shine, a yanzu a harkar nan da ake ciki, na san mutanen da suke damun mu, ku zo jam'iyya kaza, ku zo kaza. To amma ka san shi musulmin nama ne, kifi musulmin nama ne. Ya taɓa faɗin wannan maganar, kuma sai dai ya ce maka a wannan karan kifin ya zo da kaya.
Tofa.
Eh, domin ina son tabbatar maka da cewar idan ba an tafi a haka, to irin in ba a gatari ba a kota, ko kuma za a ga inda kanwa za ta ɗakin yatta.
To a Sardauna, abin mamaki, me yasa koyaushe ake ƙoƙarin danne shi AA Zaura a bashi haƙuri domin barin ya barwa wani takara ko kuma domin a samu maslaha? Shin a wannan karon a iya za ku yarda da haka?
To har yanzu dai mu daraktocin gidansa, shugabanni wanda su ne ahali na gaskiya a cikin harkar nan, muna nan muna karatu. Ko ina nan aka yi taro ko bana nan ina taro, ina taro, domin duk abin da aka yi na san ana bani labari. To ballantana an yi ɗaya, an yi biyu da ni, kuma ko da ma menene ya dawo yana garin nan a Abuja. Ina son ka san da cewar shine har yanzu muna ƙoƙarin muna magana da mutanenmu. Ai an yi zanga-zanga, mutane sun fito daga inda baka tunani, suka yi zanga-zanga, suka nuna cewar kawo Malam Shekarau a matsayin sanata, to wannan zalunci ne, wannan rashin adalci ne, wannan rashin kunya ne, wannan rashin dattaku ne, wannan ba dattijo na ƙwarai ba zai yi irin wannan ba. To sai dai barazanar da ake yi da yaudarar mutane da ake yi shine wannan mutumin waye shugaban kasa ne ya kawo shi.
Yawwa, to akwai
To idan maganar shugaban kasa ne ya kawo shi, mu mun san waye ne Malam Shekarau. Ai yayi sanata, da yayi sanata ko kofi bai ba kowa ba, sai dai in wanda suke aiki da shi, ko burtsatse bai yi ba, sai da ya kusan karewa sannan aka zo ana gwada mutane a ido da wani manyan gilasai, ana gwada su cewar maganin za a ba su maganin ido.
Ciwon ido.
Yawa, amma ko bil ɗaya ban taba jin wanda bil ɗin da Shekarau ya kawo.
To amma Sardauna, akwai wata jarida ta wallafa cewar mai girma gwamna a nan birnin tarayya Abuja da wannan ɗin APC duk kun yanke shawara, amma ga hoton su irin su a shi tsohon dan majalisa shi Sha'aban Sharaɗa da wasu mutane cewa sun duka an yi tufaki an canye wa Malam Ibrahim Shekarau. Menene gaskiyar lamarin?
To idan sun janyewa, an ce ai ka ce an ga hoton su Sha'aban, su Bala Usman ko su waye waye da shauransu.
Duka an ga, amma ga
To shi hoton Malam Zaura.
To kana nufin ba Ba gayyace ku ba?
Salama Zaura bai je ba. Da an gayyace mu ai da mun je. Ai kai ka san mu masu haƙuri ne, mu masu ɗaukan kaddara.
Ana ganin watakila haƙurin naku ne ko a wai aka gaya muku cewar ga abin da aka, watakila za ku yi samina wa ɗana.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ai shi adalci gaskiya ne. Cikin su wane ne zai iya yin takara da su? In takarar za a yi, ai mu inda an gaya mana akwai abin da ba zan faɗa a gidan talabijin ba, amma mu da mun san cewar za a sayi fom ne a bar mutane su yi takara, ko ba gane ba, to ai da ba wannan labarin ake yi ba. Amma muna yi ne domin kare mutuncin gwamna, muna yi ne domin kare mutuncin shugaban kasa, muna yi ne domin kare amana da zumuncin da aka fito mai yawa, muna yi ne domin mun yadda cewar mu ba za mu yi akasin abin da aka tattauna ba. Amma sai gashi an zo mana ta bayan gida da wani abu daban. Kuma mutanen da suke farauta ko kuma suke tallan Shekarau, ina son in gaya maka, ba zan yi magana irin na jahili ba, amma ina son ka san da cewar wannan shine minus one, domin ni ban san abin da zai tsinana ba a majalisa dattawa, tunda ai a wancan karan ba zan da ni dan jagaliyan siyasa ne da ka ji maganganu ya a bakin nan nawa, amma ba zan faɗa ba. Amma san da yayi wancan sanatan na shekara 4, ai kafin ya shiga mun san yadda yake, bayan ya shekara 4 ai mun san yadda yake, amma mun san bai ba kowa komai ba. Wayannan shekaru 8 zan shekarun asara ne a jihar Kano, domin kafin shi a ya gaji wani gwamna ne, tsohon gwamna ne. Kuma wannan gwamnan ko ka taba jin ya raba ko tsire, takardar tsire a jihar Kano? To shi ma malam ɗin haka aka kare. To abin da nake so na gaya maka, kakka katse ni, ina son ka san da cewar in wannan tafiyar da yanzu siyasar Najeriya ta koma mutum ne. Idan ka ga mutum in dai yana da shika-shikan da za a iya zaɓensa, to za a zaɓe shi. Amma abin da nake jin tsoro wa jihar Kano, musamman Kano Central, wadda kuma idan an ka kwarfe ka a jihar Kano a Central, to ka faɗi zaɓe. Ai ko ka da mu da aka yi a wancan karan a NNPP, ai Kano Central ta ci ƙananan hukumomi 15. Ni kuma na san cewar in dai wannan ne, ai abin da zai baka mamaki, ai akwai 'yan majalisar tarayya da aka hana su takara, sun je sun sai fam, kuma da suka sai fam Irin dole an mai musu screening, kuma dole za su je zaɓe. Amma mu mun yadda cewar mu masu ladabi ne. Mu mun san cewar mu ba wawaye ba ne. Shi akwai bature abin da yake cewa, ban san yadda zan faɗe shi da Hausa ba, "Simplicity will never be a stupidity." Mu domin yawa sauƙin kanmu ba yana nufin mu wawaye ba ne.
Sauƙin kai bai zai taɓa zama na gidadanci ba.
Irin aiwawa ba mahaukaci ba ne.
Gaskiya ne.
Kowa ya ci kasuwa gidansa yake komawa.
Na'am, to amma Sardauna, waɗanda suka yi zanga-zanga da ma don su mutane, don a ƙarshen makon nan ina jihar Kano, na ji abin da mutane wasu daga cikin al'ummar a ita Kano ta tsakiya suke cewa, suna ta kiraye kirayen AA Zaura na cewar yadda ƙwallon mangoro mana Yahuda da kuda kai. Shin kana ganin cewar za ku yi ficewa daga cikin jam'iyyar APC kamar da suke ta kiraye kirayen al'umma magoya bayan AA Zaura cewar ya fita duk inda ya je shi suna tare da shi?
To Allah ya azurta AA Zaura da daraktoci irin mu, ba za mu ce masu kaifin hankali ba, amma dai muna da haƙuri, muna kuma da kara, muna kuma da alkunya, muna kuma da yakana. Na kuma tabbatar Allah ba zai bar wannan abin da muke da shi ya tafi a banza ba.
To fa me kake nufi da haka?
Yawa, abin da muke nufi shine ba mu yadda muka bar mutane suka yi amfani da damar su na cewar an ɓata musu su fito kurin a rana guda mu ce an yi baran-baran ba. Mu ba za mu yi baran-baran da kowa ba, kuma ko da yau za a waye gari a ce ma an kore mu a jam'iyya, mu sai an gane cewar mu ba mu ne masu laifi ba, zalunta mu aka yi. Ɗaya kenan. Na biyu, ina son ka san da cewar muna ba wa jam'iyya da gwamnatin jihar Kano da duk mutumin da yake iya magana domin a ji shi a kuma yi adalci dama ne domin ya yi mana adalci. Kar ka manta a lokacin da aka yi wannan daidai mahaifinsa Alhaji Abdulkarim, Allah ya mai rasuwa, aka yi mana wannan irin cin kashin, aka yi mana wannan rashin dattakun, aka yi mana wannan cin amanan, aka yi mana wannan waƙa cika tashi, aka yi mana wannan kashin dankali babba kan ƙarami. To abin da nake so ka sani shine ya kamata mutane su zama masu jin kunya, ya kamata mutane su zama kamar yadda na faɗa masu yakana da ganin kiman mutane. Amma kar ka manta ba fa kuɗi muka rasa ba, ba kuma gida muke nema ba a harkar nan. AA Zaura, Abdulsalam Abdulkarim Zaura, a gidan da yake a yanzu ko shugaban kasa ya gidansa bai wuce haka ba. Kuma na san gidan ai Tinubu a Asokoro, ko yanzu gidansa bai fi haka ba. Abin da nake so ka sani shine in dan takarar da yake yi, ai sun ce ma ana faɗin mu je mu yi House of Reps, dan majalisar tarayya. Su yan majalisar tarayya ba takara suka fito ba?
Takara.
Idan muka je can me muka yi? Mun yi rashin adalcin da aka yi mana a nan wurin, kuma muna yakan adalci. Shi yasa na ce maka Ali Pantami a wani gu ai yayi kafa tarihi, ai duniya ba za ta manta da shi ba. Ita shi tarihi idan za ka yi na gaskiya, to ko kaɗai kai kaɗai za ka yi. Ya ce maka dole ne sai ya ci gwamnan jihar Gombe?
To Sardauna, kana nufin cewar ba ku yadda da batun maganan tsarin nan na maslaha ba? In dai haka ne, in dai har kuna yadda da kanku, kuna nufin cewar a ja shiga zaɓe?
To idan za a yi maslaha, ai jiya ka gani gwamna na zaune da su Shaban Sharaɗa.
Kware da gaske.
To ka gan mu ne?
Ban gan ku ba.
Me yasa mu ba za a kira mu ba?
Kana nufin ba a kira ku ba?
To in an kira mu ina muke? Kafin a kira mu ai na ga Sha'aban Sharaɗa shekaran jiya sun yi haɗu sun yi magana a matsayin su na masu neman takarar zama 'yan takarar kujerar sanata a Kano ta tsakiya.
Akwai kyakkyawan alaka da kyakkyawan fahimta wadda ana ganin AA Zaura amini ne sosai wa mai a wajen mai girma gwamna. Shin ba ka ganin cewar hakan zai iya taɓa alakan na da yake tsakanin su?
To a wani na ga wani rubutu da wani ya yi jiya, sai abin ya dame ni. Rubutun nan da aka yi, sai aka ce mai girma gwamna ya ci amanan mutanen da mutumin da ya shekara 40 da su, ballantana mutumin da ya sani kwana-kwanan nan. To ko shekara 10 suka yi tsakanin Zaura da mai girma gwamna, kaga bai kai shekara 40 da suka yi da wani mutum ba. Domin rubutun da wayancan suka yi kenan, sai na yi dariya, na yi mamaki. Amma dai abin da na sani shine idan muka biye ta magoya bayan mu da zuwa yanzu ba wannan labarin ake yi ba. Kuma wallahi tallahi idan muka bar jam'iyyar APC, jam'iyyar da duk za mu ɗauka, ka san bata wuce ko NDC ko ADC ba a jihar Kano, wallahi za mu iya cin zaɓe. Domin na san me nake faɗi a kai. Ai menene ciki? Ai lissafi ne. Mutanen Kano ko da suka kada shi a wancan lokacin, ai sun fito suna nadama. A zo a sai maka kafani da tukwane, a ce maka abin da za a ba da kenan. A cikin jawabinsa ma ya ce shi ma yunwan yake ji daga baya. Wannan shine maganar da ake faɗi. Ina karanta maka wannan maganan. Shekara 4n da zai yi yana sanata, wa yake da suna hanga, har ya gama shekara 4 nan ba zai yi shi abin da AA Zaura daga 2023, 23, shekara ta 2023 zuwa yau ba. Ina son gaya maka wannan magana. Kai ka ji abin da na lissafa ma. Kai ka san motar kwana-kwana nawa take?
Ka tambaye ka ji nawa ne kuɗinta.
Ban sani ba.
Sannan wa yake da suna, mai girma gwamna ya san duk wa'annan abubuwan. Kuma abin da ya bani mamaki, da shi muka yi sallar jana'izar mahaifin AA Zaura. Kuma sannan ina son ka san da cewar mutanen nan da yawansu sun zo wanda suke cin amanar mu ta baya, sun mai ta'aziyya, wasu ciki na gansu. To amma abin da na sani shine, na gaya maka tun farko, shi Allah ba a zalumi ba ne, ya haramta wa kansa shi zalunci, bai yadda kuma a yi zalunci ba.
To lalle wannan haka yake a Sardauna. Idan muka kalli batutuwan da ake ta tattaunawa, wannan batu ya tada wato kura. Shin kana ganin cewar akwai waɗanda suke makarkashiya ce, ko kuma ana ganin cewar abu ne wadda ya kamata a ce a bar Malam Ibrahim Shekarau saboda ganin kasancewar sunansa daga fadar shugaban ƙasa ya fito?
Wato tun da ka faɗi haka, zan faɗaɗa ma tunaninka.
To.
A irin wannan tunanin, in baka yi hankali ba, jam'iyyar APC za ta yi samun matsala a jihohi da yawa. Ai ni ba ƙauye ne.
To fa.
Ka manta da duk abin da ai tun ko da kake ganin ina ma wannan maganganun kullum, ko ka gane cewar ni Bahilatani ne, kuma duk sanda na shiga cikin birni nakan je ƙauyen da na fito. A ƙauyen nan na san a irin rayuwar da mutane suke yi, rayuwar da mutane ke yi cikin hatsari, irin babu ya wuce yadda kake tunani. Ina son ka san da cewar irin a kai baka ga abin da ya faru shekaran jiya ba a jihar Kaduna, a Zaria, inda kakakin majalisar tarayya wani ya zo ya jawo rigarsa.
Kwarai da gaske.
Ko ba gani wannan magana?
Na gani, na gani.
Aka yi sauri aka yanke. Wanda suke ganin sun ga zahiri. Abin da nake so ka gane shine, idan mutane suka rena wannan harkar, yanzu sai aka ce maka a jihar Gombe Goje yana jam'iyyar APC, ka ɗauko wani ka bashi takara Ka fahimci wannan magana?
wanda ba a san shi ba kila.
Sai kai Pantami yana jam'iyyar APC, sai kai mishi rashin adalci. Senator Alisa Ali, wane ne sunan shi, Sa'idu Kai mai rashin adalci.
Alƙali.
Akwai ma ko wani tsohon sanata ko wani sanata da ke kai ne, shi ma an mai wani abu, ya ma bar jam'iyyar nake ji. Ka fahimci wannan?
Eh, akwai Tony Yaro, shi ma ya bar. Na'am, yana nan da, amma akwai dan majalisa shi tuni ya fice daga jam'iyyar.
To amma ina son ka san da cewa in za a ci gaba da irin wayannan abubuwan, me kake jin makoman zai koma?
Ba daɗi.
Ya kamata mu yi ma kanmu adalci. Shi abin da na gaya maka tun farko shine Allah kawai yana tabbatar da shugabanci ne idan da adalci. Baya tabbatar da shugabanci inda zalunci ko da musulunci. So maganar da nake faɗi a nan wurin shine, ko dai mutane su zama masu hankali. Kaga yanzu misali in ka ɗauka maganar Doguwa Tudun Wada a jihar Kano, a daidai nan wurin ba za mu iya cewa gwamna bai adalci ba. Hujjar da ake ba da kawai, Alhassan Ado Doguwa ya daɗe. To in ya daɗe, menene laifin haka? A yana ba da wakilci ne ingantacce.
Kwarai da gaske.
Kawai kai da baka daɗe ban, kai me kake yi a matakin da kake? Wasu su sun yi ciyamomi, me suka yi wa mutane? Kuma yawancin su wanda ya taimaka musu ne suka zama mutane. A ɗaya daga ciki ake nuna ma takarda ta aikin ma'aikatar hukumar NNPC ta ƙasa ta menene menene upstream, midstream, menene ɗina, irin ya samu ma ɗansa aiki, amma yana cikin masu yakansa. Wanda yaro in ɗan jami'a ne a lalace yana samun abin da bai gaza miliyan 1 ba duk wata. Wanda ya maka wannan shine abokin gabanka. Ya kamata mutane su zama masu kunya. Kawai abin da za a gaya maka shine Alhassan Ado Doguwa yana da fushi, yana da fada da shauransu, amma ka kawo Alhassan Ado Doguwa a majalisar tarayya ne ka ce zaka ji kunya? Kai ba Kano yake wakilta ba, wannan arewaci yake wakilta. Ai idan lokacin ka manta a baya kafin Honorable Faruk Lawal ya samu matsala, ai ma Faruk Lawal ai authority ne ai lokacin, ba shine chairman na Integrity Group lokacin ba, kafin Allah kuma ya juya ashe dai abin da ya babu daɗi. Amma ina son ka yi magana mutanen da idan kai ka san mutane ba su san harkan abin nan ba. Akwai wani bill da aka taɓa kawowa wanda an so a yi ma mutane illa a arewacin ƙasar nan, yawa kuduri kenan. Wani ɗan jihar Cross River ne ya tashi yana magana, wadda ka ɗauka mutumin Sokoto ne ko mutumin Yan Leman, amma ba da dabara Alhassan Ado ya kashe, ya ce to a ɗaga sai gobe, kuma goben ba zama, aka ce to an ɗaga. A ranar shugaban majalisar wakilai ba shi ya zauna ba, wannan shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa, wato Femi Gbajabiamila, a wannan lokacin wasanni ya zauna. Aka yi tun da safe har wajen kusan magariba ana fafatawa, ba wanda ya motsa, saboda wuri ne mai kyau, idan aka yi sake da shi komai na faruwa. Irin su Alhassan Ado Su suka taimaka mana muka tsallaka. Akwai wani Kafin Soli da shauransu, shi ma ya kai wajen kashi 5 ko wani abu. Wannan mutumin jihar Plateau ɗinnan, wa yake da suna, Yusuf Gagdi ɗinnan, yana ƙoƙari da shauransu. Ko kana so ko baka so, akwai sanatoci wanda irin su Amin Lawal. Ka ɗauka baka son Amin Lawal, yanzu mutane akwai wanda ina jin ko an hana shi takara ne ko makamantan wannan.
Lalle akwai.
Yanzu Wa ka burge idan ka hana Amin Lawal takara?
Suna nan suna ta fama. Lalle dai kan ba dai kuma ba shi kan rage da nawa ba.
Al'ummar jihar Yobe ne da arewacin Najeriya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin ina tuna lokacin da Ahmed Lawal ya take wani dan majalisa, yana dan majalisa, ya ce, "Kai, ni PhD holder ne, academic doctor ne, ba sakare bane ke magana." Alhaji, wannan ba abu ne, ba labari bane, ganau ne ba jiyo ba. Ka manta da mutane masu burin sai an ba su kuɗi a hannu. Nan muna magana abin da ya shafi wakilci ne. Ko kana son ka ɗauki yanzu Abdul Ningi ka ce shashasha ne? Idan kana buƙata, kana bukatan su.
Ga su Ndume su.
Ali Ndume.
Ga Mutari.
Ga Betara. Duka wayannan mutanen suna taimakon arewa. Shi kansa speaker, wa yake da suna, Tajuddin, ai ba shashasha bane. Akwai wani dan majalisar tarayya na Zamfara ɗin nan wanda Maki ne ko menene suke ce mishi?
Inda Makki Abubakar ne, Jigawa ke.
Jigawa ne, banda na Jigawa. To kaga nan yan leman ɗin nan yanzu gwamnan ba ma ya tabbata irin alamun baya son shi. Dole ne ya taho. Yanzu ka duba rigiman da ake yi a Kiru Bebeji tsakanin Abdulmumini da wannan, wa yake da suna, wani Sanusi, wa suke ce mishi, wanda ya kwamishina ɗin nan. To ina girmama wa yake Abdulmumini Ƙofa, saboda irin ya san abin da yake yi da shauransu. Yana ɗaya daga cikin mutanen da za su miƙe su yi awa ɗaya suna turanci baka jin wani abu, kuma za su iya wakiltan arewa. Amma sai ya karya alwalansa a wuri ɗaya. Har zuwa wannan rigimar da ake yi, ina neman in mishi uzuri, amma sai ya nuna man zai ma duniya adalci. Ka kalli abokin takaranka ka zage shi a mutumin banza, ɗan iska. Wannan harkan ba al'adan ɗan arewa ba ne, wannan harkan ba musulunci ba ne, wannan harkan cin fuska ne da ke ta iyaka, saboda kawai Allah ya maka arziki ko shine menene. Da na ga wannan bidiyo ɗin, abin ya dame ni, domin ina son shi, ai matashi ne, ai ina sa ran kila wata ran yana da rabo a harkan Kano, kuma sai a waye gari kana yin haka a bayyane. Idan ai hankali ya gushe, hankali ke nemo sa. To a daidai nan wurin inda ake so a yi wasan yara, ai Barau yana takarar sanata, da an ce automatic, shi ko an ce ƙarya ne, yanzu an tabbatar sai an yi zaɓe. To abin da nake son gaya maka, da waye yake takara? Da TM Gwarzo, tsohon mataimakin gwamna, tsohon chairman. Shi tun da ya gama jami'a zuwa ya jefar da certificate din, kawai ya koma siyasa. Duk abin da ka sani ya iya siyasa ne. In dai siyasa ce, ko da kuɗi ko babu, wallahi ya iya ta, zai kuma gara mata. Ronaldo ne na siyasa. To abin da nake ji tsoro shine wancan turjiyan da ake ta zargin cewar yana da hannu akan kujerar Murtala Sule Garo na zama mataimakin gwamnan jihar Kano, da wannan zargin da ake a ɓangaren su Abdulsalam Abubakar cewar yana da hannu a cikin wannan abin da ya faru da AA Zaura, yana da hannu akan wasu abubuwa na cire TM Gwarzo a baya, yana da rigima da Abba Bichi. Wannan na gaya maka ne abin da ba a faɗawa, abin da mutane ke zargi, kuma mutane sun hau wannan keken sun zauna, cewar ya ce a cire Abba Bichi a wannan kwamiti ɗinsa da yake. Duka wayannan mutanen sun sani, kuma akwai alamun an jazare. Idan ya ganganci za su kada shi, har da mai gidan head boy, shine waye, Abdullahi Umar Ganduje da kake gani yana dariya yana kallon kowa, ai dan uwa ne bahillata ne. Ai haka rijiyarka in za ka wuce ka binne kayanka. To haka muke. To na san in ko haka ne, to bara wallahi yana iya shan mamaki, sai dai a yi rubutu na fin ƙarfi da yaji, kuma ranar general election su da shi.
To wani haka yake ma iya cewa dai kowa ya taka faranti ya san zai yi kara. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko cewa shirin fa zai wanki kafa ne ya tsallaka jihar Kano. Kun je kun ga turka-turka irin turnuko na wato a faɗin siyasa da kuma rigima irin ta siyasa da ta kaure a can, ko ina za a samo shehunan siyasa domin shiga tsakani. Wannan kuma ku biyo mu a cikin shirin domin ganin cewar za mu je wata rabin lokaci. Alabashi da muka je muka numfasa muka dawo, shirin zai da muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattauna ta kasance tare da Comrade Hassan Sardauna, inda muka tattauna tarkatarkar siyasar jihar Kano Da kuma irin yadda zaɓen fidda gwani ya zama ya bar bayar da ƙura da daidai lokaci, kuma shirin zai ci gaba. Comrade, barkanmu da dawowa.
Malam Abdul Fatah, barka kaɗai.
To alhamdulillah, shin bari mu kalli kafin mu buɗe layi, me ya bambanta AA Zaura tare da waɗannan 'yan takakari, musamman ma shi Malam Ibrahim Shekarau da aka ba ake zargin cewar yanzu ana son a yi karfa-karfa a tabbatar da shi a matsayin takara? Shin duk da ma da a baya ka dan fara irgo wasu ababe da suka me ya bambanta su gaba ɗaya?
Na farko akwai lafiya da shekaru. Malam Shekarau ya kai shekara 70 har da ɗaya. Kwanan baya da ake magana yana jam'iyyar PDP, ya ce shi ai ba zai tsaya wani turka-turka da mutane ba, domin ya karɓi boarding pass sittuna wa saba'una. To shekaransa yana maganan nan ran da ya cika, yana saura sati ɗaya cika shekara 71. A ɗauka cewar za a yi zaɓe yana da shekara 72. Kuma inda sanata ne tuntuni akan kujera, ba za mu ga laifin haka ba idan akwai wani irin roman demokaradiyya da aka ɗanɗana ko ake ɗanɗana a kansa. Amma ya shekara 4 a demokaradiyyar nan, a sanatan nan a baya a majalisar dattawa, menene yayi? Bai wani abu sabo ba. Na biyu, idan muka ce ai ba mu ce ba dalle sai ya ba mu kuɗi ba, ba mu mutanen Kano ta Tsakiya ba su ce a ba su kuɗi ba. Abinda suka nema shine a ɗanɗana roman demokaradiyya ta hanyar ayyuka alheri da ake yi, kama daga irin rijiyoyin burtsatse, irin ɗan gina primary health hospital ana yin yanzu. 'Yan majalisu suna kawo hanyoyi, suna gina makarantu ajujuwa, suna kawo magunguna asibiti, suna gyaran ruwa, ana abubuwa masu yawa. Ka fahimci wannan magana? To mu ba a yi mana ko ɗaya ba. Dalilin me zai kuma sa irin ai mumini a rami da ake cizon sa? Sai ga wani mutumin da yake gina al'umma, ya taimaka wa gwamnati, kai ya so ma ya gina asibiti a wani ƙauye da ake cewa Mai Dile. Gwamnatin baya da ta hana shi. Akwai hanyoyin da zai je ya fara, sai gwamnati ta zo ta ce za ta yi. Amma duk da haka, abin da ya shafi hukuma, ni na je an kaddamar da ginin da ya yi a headquarter 'yan sanda na jihar Kano. Ni na je an kaddamar da police station da ya gina a Ungogo Local Government. Ni na je an kaddamar da motan kwana-kwana da motocin kwana-kwana da ya saya ya ba su da ambulance ɗinsu. A ciki wanda da yake da wannan irin motan da ya taba badawa shine marigayi Aminu Dantata, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin.
A ya kai motan ta ma sha wahala, amma haka yana zaune za a kira a ce ai an samu hadari a wuri kaza, motan ba ta da wannan ƙarfi, sai da shi wannan AA Zauren ya zo ya sayi wayannan motocin. Kana zaunen nan, ina son ka san da cewar mutane sun san Zaura ya sayi su transformi da shauransu ya bawa unguwanni daban-daban. Wani lokacin ma baya son a san an ba da gidaje. Gidan da ya kamfen a wancan zangon a shekara 2023, ko da ya zo akwai matan da take zaune a wurin wanda mijinta mai gadi ne, Allah ya mai rasuwa. Sai aka ce to yanzu ranka daɗe, wannan wurin ai ya kamata to a kama mata gida. To sai ya ce to ya ji. Sai kira wani ya ce je ka nemo gida, ku je ku nemo wuri kaza, duk inda kuka samu a irin wuri kaza, wuri kaza. Ya sai mata gidan miliyan 4 da wani abu. Wannan kar ka manta da ake magana, ya ce to idan na biya mata haya shekara 1, shekara 2, in sai karewa zai biya mata. Amma yanzu an sai mata gida, idan tana da wurin kwana, idan ta Allah ya bata miji ko kuma ta tsaya tsayin daka ta kare mutuncin 'ya'yanta, ba komai. Inda duk suka fito suna da wurin da za su kwanta su rufa zuwa kashe gari. Wanda ya haka shine kake cewa mutumin banza ne, ko kuma har wani suke cewa yan 419. Mutane nawa suke yan 419, yan kato da gora a ƙasar nan, wanda yan sun ce billahi azim la ilaha illa ƙarya suke yi. Su sun sani wanda muke magana, nake magana da su, su sun san magana da nake faɗi. Wanda wannan maganan ba yara ba ne mu kai malam, mutane ne suke so kada Allah ya kawo ƙarshen daba a jihar Kano. Na san wasu tunanin su kenan. Me yasa nake faɗin wannan maganan? Zaura baya son a cigaba da harkan daba. Akwai ran da suna cikin mota lokacin mai girma tsohon gwamnan Kano, suna tare a mota sun fito hawan daba na hawan menene na yamma daga gidan sarki. Ya ga yadda ake yan daba suke menene da shauransu, ya ce wayannan mutanen ai ce haka. Wani ya ce kai wani kaza, ba zan faɗa sunan shi ba, in na faɗa kowa ya san shi. Ya ce wannan shine gishirin siyasar. Shikenan da yake ba ɗanka ba ne yake dabancin da shauransu, shine gishirin siyasa. To idan Allah ya ara mana raya, muna raye rayuwa, muna raye ba mutu ba.
Allah zai kawo lokacin in dai wannan zauren alheri da muka sani ya samu dama, insha Allah sai Allah ya hana damar dabanci a jihar Kano. Kowa ya samu abin yi, dan kowa ya zama daidai yake da dan wani.
To kana nufin haka za a yi siyasan babu gishirin siyasan kenan?
To wane menene gishirin siyasa? America menene gishirin sa? Ya ci gaba ya fika.
Na'am.
A Ingila wannan ake yi ne, ya ci gaba ya fika. A ƙasar Rasha haka ake yi ne, ya ci gaba ya fika. A ina ne haka ake yi? Jamus ya ci gaba ya fika. Ya Bulgaria haka ake yi ne, ya ci gaba ya fika. Ko a Budapest cikin Hungary. Eh, maganin mai ake yi, maganan duniya ta ci gaba ta bar mu. Kai, duniyar Afirka da wasu ƙasashe masu tasowa ne ba su da tunani na mai nesa, hangen nesa. Yanzu ka ɗauki ƙasar haɗaɗɗiyar Larabawa, United Arab Emirates.
Na'am.
Sun zo sun kafa baje koli na ci gaba na kasuwanci na shigan kuɗi. A 'yan kwanaki 60 da wani abu zuwa 70 yanzu an tarwatsa tunaninsu. Kai ma kana tsoron ka je ka zuba jari a wurin.
Ƙwarai.
Kai ma da da kake zuwa ka sauka yawon buɗe idanu, yau babu. Kai ma kaza babu. Domin ka tabbatar da cewar wannan wurin yanzu ba tsaro yake ba. Dama ƙarya ce. Ai an ɗora su ne a keken kara da cewar irin wurin ya zama hub na duniya na kasuwanci, domin wasu mutane su samu su yi zango a wurin domin illanta al'ummar musulman da suke wannan yankin. To haka rayuwar mutane na duniyar da take tasowa, lissafin su kamar a cokali yake, ba su hangen nesa. Tunaninsu kawai shine tunda kana da katon suna baka da amfani, kai babba da jaka ne, tunda dai akwai ka zama ta kasuwar biyan bukatan wani don kar wani ya samu nashi, shikenan sai a yi amfani da kai. Yanzu in gaskiya ne, ai shi Malam Ibrahim Shekarau an ba shi, shi ya ta fito takara da shi, Zaura ya takara 2023, amma ko da zaɓe ya fito aka ce ya ci zaɓe, ya ce shi ba so.
Bai takara.
Bai takara ba. Lillahi wa rasulihi, ai nan wurin alamu ne na adalci. Amma yanzu mutane suna takara shekara da shekaru, kuma ka san ma mai wata nuna a ciki.
To Sardauna, baka ganin cewar watakila shi Shekaru ba a karan kansa ne ke son wannan abun ba, watakila so ake a yi amfani da shi shi ma?
To yanzu shikenan, nan nake ce maka a Lifantami ya tsaya ya kare mutuncin mutane da yawa don shi bai samu. Kai barka ji, in za ka yi gaskiya kar ka damu da cewar wa za ka kare, waye ne ba za ka kare ba. Shi shugaban kasa daga ina ya fito? Bai san gaskiya ba?
Ya sani.
Shi ba ka'ida adalci aka yi mai ba?
Ƙwarai da gaske.
Saboda ana tunanin ana kyautata mai zato aka ba shi takara. Kai ka san ai baya kasan nan, daidai da tantancewa baya ciki. Mataimakin shugaban kasa da gwamnoni da ministoci da sanatoci da 'yan majalisu da mutane masu kyakkyawan zato a kansa irin mu muka je muka taro a wurin. Sannan yanzu a zo a waye gari kai kai ka ce kai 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 ne. Idan an ce haka, wato barka ji, ban san maganan cin amana ko wani abu, amma lokaci zai yi, tunda dai muna raye, Allah ya ara mana lokaci, za mu ci gaba da wannan bayanan, duniya za su gane inda muka yi kwanto muna kallon kowa.
Kenan zuwa yanzu dai ko mutanen gidan AA Zaura har yanzu ba ku fidda matsayar ku akan wannan abun da kuke zargi ake so a yi muku ta ƙarƙashin ƙasa?
Ai har yanzu ba mu cire tsammani mu ne 'yan takara ba, domin ai Allah ba zalimi ba ne. Kuma ita dai gaskiya gaskiya ce, bata da wani suna daban. Shi tuwo ko ya dai ka faɗi labari, kai tuwon ayaba ne, tuwon masara ne, tuwon dawa ne, tuwon alkubus ne, tuwon biski ne.
Tuwo dai tuwo nan.
Tuwo ne sunansa, tuwo bai canza suna. Wannan shine muka yarda da shi, kuma Allah zai mana.
Na'am. To menene kiraye-kirayen ka musamman a ɓangaren su Malam Ibrahim Shekarau, magoya bayansa suna cewa watakila ko da an baku takarar ma ana ganin ma ba za ku iya kawo ba, lura da shi Malam Ibrahim Shekarau wato tsohon dan siyasa ne, kuma gashi a malami, gashi yayi gwamna shekara 8, gashi yayi minista da dai makamantansu.
To da ya gwamnan 8 ɗin, ai ba mu ce bai yi gwamna ba.
Na'am.
Shi san da ya gwamna ba yana ɗan tsakanin shekarun AA Zauren ba ne?
Haka aka yi.
Tsakanin 49 zuwa 52. Kuma a lokacin ba a ga amfanin shekarunsa ba.
An gani.
Da ya koma ya sauka, aka zo aka samu titiɓir tsakaninsa da Rabiu Musa Kwankwaso, ba ya bar bane ya koma PDP ana dab da kakar siyasa, aka kuma ba shi minista. Da ya yi ministan, mun ce mishi ministan ba ta yi ba, amma da ya zo sanata ya yi shekara 4 bayan ya bar ministan da wani lokaci, shekara 4 nan, kai malam karka yi sa na yi magana da bana son yi, sai da aka waye gari a lokacin ya koma ya sai sababbin motoci har da nan iyalansa, motocinsa duk sun kare. Amma maganar nan da nake so in gaya maka shine yawancin mutane suna shigo al'amarin nan don su samu jari.
To kuma shi al'amari in duk ruwa da ke tsohon zakara, ko ba gane ba, ka san matsewa yake yi, babu wani sauri, duk inda ka taba ka ne. Saboda haka kuma ga rashin lafiya da girma. Wannan maganar da ake yi mun sani, kar mu yi irin mu yan gadon siyasa ne. Idan muka yi maganganu irin na su Abubakar Rimi ko irin su Kwankwaso, yau kai baka ji shi ba, da can shine ya kalli mai ya ce wannan ba shine mai dan gemun nan ba, wannan ne barawon akwatin nan ba ne da ya dan canza gemu, ya ce yanzu nan ga ya ba ba ma nan ka ji shi ai ko ya ce ba da akwai su Malam Nasiru Gawuna ba, da sai mu ce ku ku ku. To kai kan siyasa ce. To mu ma san mu zama irin wayannan mutanen. Muna fatan shekarun nan da Allah yake ara mana mu zamanto muna faɗin kalmomin da ko mun mutu za a shaide mu.
To a ƙarshe, menene saƙon ga al'ummar, musamman ma a Kano ta Tsakiya, domin suna da kishirwar su ji wani abu daga wajen ku?
A'a, su kwantar da hankalinsu. A wallahi tallahi zauren alherin suna nan. Kuma kar su manta shi Allah ba zai taɓa yin sabon aiki ba. Kar su manta Allah baya kuskure. Kada su manta har yanzu ba a yi zaɓe ba. Su zauna su kwantar da hankali, da yardan Allah sanata shine AA Zaura. Na biyu, ina son in ja hankalin mai girma gwamna. Mai girma gwamna, waiwaye addan tafiya ne. Ita kalma ta gaskiya kalma ce. Ya san da wannan kuma ya san mun san wannan. Shi mai girma shugaban kasa ya san cewar da haka aka yi mai shi ma ba zai girma ba, amma ya san cewar duniya tana kallon kowa. Kuma daga ranar da aka fara wa mutane irin awo da kwanan da suka yi, to abubuwa suna iya lalacewa. To da wannan nake fatan wanda ai ko ba magana a zurawa ido ya ishi mai hankali hankali. Amma ina son ka san da cewar lokacin da mutum ya ce maka zo mu je, sai kai ɗan rakiyar da ka tashi tafiya, kuna tafiya, shi wanda ya ce maka zo mu je ya fara cewa na gaji, to kai ɗan rakiya yaya za ka yi? To ina sa ran Allah zai mana ta inda ba ma tunani, idan ma ba su yi niyyar su yi mana ba. Wannan shine jan hankalin al'umman jihar Kano ta Tsakiya wanda suke tare da Zaura. Ba zagi, ba hantara, ba faɗa, ba fitina. A zira a ci gaba da addu'a. In Allah so, Allah zai kawo mana mafitan da ba mu nadama, domin Allah ba zai bar mu mu yi haɗuwar butan nan tasha ba.
Wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki nan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ta cikin shirin, kun ji yadda tattauna da ke kasancewa tare da Comrade Hassan Sardauna, wanda ɗaya ke ɗaya daga cikin masu taimakawa AA Zaura ta fuskacin yada labarai da kuma shirye-shirye da kuma tsare-tsare. A daidai lokaci za mu ba ku dama a cikin ɗan mintuna da ya rage mana domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da irin al'amuran da kuka je muka tattauna. Haka dai kusan shirin siyasar mu shirin da ke ba 'yan siyasa dama ku sai lokaci su ku bayyana ra'ayoyinku da manufofinku da kuma tsare-tsaren ku game da ku 'yan siyasa ɗin karan kansu ku a karan kanku kuna iya zuwa. Haka kuma wannan shiri baya goyon bayan ra'ayin wani ɗan siyasa ko kuma ra'ayin wata jam'iyya. Shirin siyasa na kowa da kowa ne, kana iya shigowa. Kai ma ɗan gidan Malam Ibrahim Shekarau, in ka ji abin da aka faɗa kana da aka bai da martani, fili yake a gare ka. Ko daga ina kake, muna iya wato sadawa ta kai domin mu tattauna waɗannan batutuwa. To akwai da Sardauna, kafin masu kira, ga dai ga lamarin na akwatin talabijin ɗin ko kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da ta guduma dangane da batutuwan da muka tattauna. Kuma Sardauna, idan aka tafi akan haka dangane da irin waɗannan rikice-rikice da yake ta faruwa, shin menene makomar jam'iyyar ku ta APC?
To ban son faɗi makomar.
Ba ta da daɗi.
Ai to ai ba ta daɗi. Faɗuwar buta ɗin tasha za ta yi. Da kuma kai ka san faɗuwar yadda yake. Tarwatsewa take yi ta ko'ina a tasha. Kuma kowa ya ganta. Kaga an girma ya faɗi kenan. Amma kar ka manta, ba a kiɗa sadaka, ba a bara bashi.
Tofa.
In sun ji sun ji, in ma ba su ji ba su ji musu. Yawa, wannan jam'iyyar dai mu ne da ita. Wannan jam'iyyar ko tana ne kai baka fi mu zama 'ya'yanta ba. Amma ka san da sanin cewar abinda kawai yake iya tsirar da mutuncinka shine kai daidai. Idan kai daidai zaka zauna lafiya, domin lokacin bauta ta wuce. Ba wani wanda zai ci gaba da bauta kuma ka sa ran kawai shikenan kai ka zauna kana da ɗakin gilas, kai za ka yi jifa, mu ba za mu yi ba. Ƙarya kake yi, domin ai ka san cewar da wayanmu da tunaninmu da duk abin da kake tunani na sutura Allah yake wa dan adam, muna da shi daidai gwargwado kuma muke yi domin a zauna lafiya. Amma ina son ka san da cewar idan ka ce a'a, ai me yake da suna, Bature yake faɗi, "You can take the horse to the river, but you cannot force it to take the water or to drink the water." Yawwa, wannan shine magana. Wayo ya san naki. Kuma ina son ka san da cewar ko mutuwa ta san uwa. To in ko haka ne, ya kamata mutane su dawo cikin hayyacinsu.
Lokacin da kake cikin gigin mulki, baka ji baka gani, kakan zama summun bukumu. Amma ina son ka san da cewar duniya tana ganin kowa daidai. Kuma na gaya maka, in dai za a ci gaba da haka, da wannan mudu awan nan da suka yi, shi za a yi musu awo. Kwanan nan da suka yi ma mutane awo da shi za a maida musu. Kuma shi hankali dama yana da muhimmanci ai. Idan dai harkar da na faɗa ba a kiɗa sadaka, dama ba a kiɗa sadaka. Ai ka san kiɗa ko?
Na san kiɗa.
Ka taɓa jin mutum ya yi kiɗa ya ce sadaka ne ya baka da kiɗa?
A wani Na'am.
A biya ake yi. In ba haka ba, to don me zai maka sadaka? Kuma ka taɓa ganin mai bara ya zo ya tsaya ba biya Allah ga Allah ya kiyaye ka, Allah ya baka da ka je aje ka ba, amma ya ma bara bashi ne? Ba bara bashi. To saboda haka wayannan hidimomin da muka dinga yi a siyasa da shauransu, duk muna neman ladan Allah, amma me zai sa ba za a taimaka da mu ci gaba da ba mutane gudunmawa ba? Bakin ciki ake kar mutane su karu da abun ayyukan alheri da ake samu. Ba ma bakin ciki da kowa.
To menene zai kawo ƙarshen wannan dambarwa?
Ka a yi adalci, a zauna lafiya, a ajiye menene a gurbinta, ƙwarya a gurbinta.
Ƙwarya a gurbinta.
Idan aka yi haka babu matsala. Kuma a yi misali, ba mu ce ko a yi rai ko a mutu ba, amma girmamawa da mutuntawa da kimantawa da yakana tana da muhimmanci. Ba kawai irin ka ɗauka mutane ba san me suke yi ba. A mutanen da suka yi zanga-zanga a jihar Kano, akwai mutanen da suka fito za su yi zanga-zanga, ya ce bai yadda ba, ya hana. Kaga ashe kuwa mutumin da zai mai wannan da sauransu, ashe ya damu da damuwarka, ashe ya kula da ci gabar Kano, ashe yana buƙatar zaman lafiyar jihar Kano. Amma ba biyan buƙatar ka ta sa ka makance baka ji baka gani ba. Wannan abin da nake so mutane su gane kenan. Ai zauren da wanda ya bashi zauren alherin nan, wai waye ne ka ɗauka? Ganduje ne. Saboda irin kai ran da zaura ya shigo jam'iyyar APC, ka san da yana GPN ne, da ai ya kai matsayin APC ba ta iya motsawa a jihar Kano. Yan Kwankwasiyya sun addabe mu, sun hana mu motsi, sun kakkarya mana hannuwa. Amma ran da ya shigo jam'iyya, a ranar jam'iyyar APC aka sa mata ruhi a 2018 in ban manta ba, 18 ko 17, 18, a ranar ta yadda cewar dan siyasa ya shigo, mutumin da yake carrying weight, wato yake da me take da suna, yake hidimta ma al'umma, kuma yake da jam'iyya a zuciya. Ba dole ne yasa saboda ƙarfin takararsa, ai gwamna yake nema a lokacin. Amma me ya faru daga ƙarshe? Ai ba shi haƙuri aka yi. Ya ƙi haƙuran ne? Ai ya haƙura. To mu abin da muke nema shine idan za a yi sulhu, a yi na gaskiya. In za ka ba mutum haƙuri, ka ba shi na gaskiya, ya yarda cewar abin da kake faɗi daga zuciyarka ne. To amma kai ma ɗin ka san abin da ya faru a baya. To a yanzu maganar da ake yi, da wani kalma da ka ido za ka kalle ni ka gaya min abin da kake so ka gaya min? Amma dai kyan abin shine ka kalle ni ka gaya min. Wannan shine adalci, wannan shine sanin ya kamata, wannan shine yakana, wannan shine girmama dan adam. Dan adam ai da girma yake. Ai ya ce bayan na ɗaukaka dan adam da yake cikin halittu mafi halitta mafi ɗaukaka, ya ce sai na kaskantar da shi da yake mafi gaskanci. To wannan ranar kaskancin shine kawar mawaƙi yake cewa yanzu wai Ubangiji, waƙan Musa Gumel mai gurmi yake cewa yanzu a sama yake suke, ko kana so ko baka so a sama yake. Amma roƙon da suke, in za a aje su, a aje su sannu sannu, domin ya san akwai hanyar da ka hau sama, wata ran za ka dawo ƙasa. To don me yasa in ma za a aje mu ne, ba za a aje mu da sannu sannu ba, don kar mu ji zafin ciwon da aka yi mana, abin da aka yi mana? Wannan shine magana. Me yasa in za ka yi aure akwai wata harka da ake a al'adan Hausa Fulani, ko baka santa ba?
Na'am, ta wacce?
Da na ƙirji. Ka san da na ƙirji?
Na'am, lalle, wanda ake wa ake wa iyayen uwar gida.
To ai mana da na ƙirji Uwar gida sai a yi mata kaya, a yi mata akwati, a yi kome da shauransu. Ko amarya kin zo kina barazana, ita tana da yaya da shauransu.
Kwarai da
An miki akwati, kai ma ita ma an mata, ba shi kenan ba?
Shikenan, an wuce.
Kowa ya zanna lafiya.
Na'am,
To ita take da riba ai fiye da kai. To ya dan ba a yi maka da na ƙirji ba kuma a raina maka wayo, a ƙwace maka miji, a ce ko baka isa ba. Wannan shine ba daidai ba.
To wannan haka yake. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakon namu wato Comrade Hassan Sardauna, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.